أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح صدورنا ويسر أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه قولنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa masu tarin albarka, muna muku sallama ta addinin Musulunci, sallama mai ƙanshi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yar uwa ta musulma, ‘yar uwa ta mummuna, ya ke da kike zamantakewa na ibada, ina miki barka da wannan baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe ki. Ina taya ki murna da wannan ɗaukaka da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka ki, wanda a kullum muna nuna cewa ya kamata in muka tuna kaɗai wannan ni'ima, wa kafa biha ni'ima. Wallahi ‘yar uwa, muna cikin baiwa ta Allah da ɗaukaka ta Allah da rufin asiri na Allah, wanda wata tana nan kullum sallanta, ƙiyamin lailinta, azuminta, sadakanta, Allah subhanahu wata'ala take nema ita ma ya suturta ta. To duk wanda take ɗakin mahaifanta, ko budurwa ko bazawara, Allah subhanahu wata'ala ya bata mijin aure na gari, ko kuma armala, Allah subhanahu wata'ala ya ba su abokin zama na gari. ‘Yar uwata, ga nasihohi nan na makulli na huɗu. Mun fito da farkon makulli shine da'ar Allah. Makulli na biyu, da'a ga mai gidanki akan abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarta, bai haramta ba. Anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana la ta'a li makhluq fi ma'siyati al-khaliq. Sai muka fito da makulli na uku shine, yar uwa, makullin me? Shine na kyautata wa uwayensa da danginsa. Yau ga mu da makulli na huɗu, Allah subhanahu wataala ya ba mu dama, gashi mun fito da makullai a dunkule da nasihohi a dunkule. Yar uwata, nasihata ta farko, kada ki mance yar uwa, kowane gida da kika sani, yar uwa musulma, kowane gida da kika sani a faɗin duniyar nan, da gidan mai tsafta da gidan ƙazama da gidan yar kwalisa da gidan ballagaza, kowane gida da irin ƙanshin da gare sa, wani ƙanshi ne na takawar Allah subhanahu wa ta'ala. Za ki ji ƙanshi a gidan in kika je, ki ji hudu'i, kwanciyar hankali, itma'ina ne yar uwa. Wallahi gashi nan gidan zai yiwu babu komai a cikin gidan, gida ne mutawazi gaddin inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su iko suka tsara gidansu, amma wannan gida an cika shi da me? Da takawar Allah, an yi mishi ado da tsoron Allah, zama ne ake dan Allah. Allahu akbar. Wallahi da zaran kin shiga gidan zaki ji wani ƙanshi na musamman. Allah ya sa wa gidan albarka. Zaki ji wani daɗi, zaki ji ki cikin hudu'i yar uwa, zaki ji ki cikin kwanciyar hankali, cikin nutsuwa. Allahu akbar. Kin ga gidan da Allah ya sa wa albarka. Da kwai gidajen da zaki je kiga kayan adan nan sun yanyame gidan, babu abin da babu na ban sha'awa, na mangari, na birgewa, amma wallahi sai ki ji ki cikin damuwa. Me ya kawo haka yar uwa? Duka fa gida sunan su. Can gida ne da aka gina shi akan saban Allah, wannan gida ne aka gina shi akan takawar Allah. Can gida ne da aka yi ado da shedanai, nan gida ne da mala'iku su ne kwalliyan gidan. Allahu akbar. Allah ya ce, annabi ya ce shine a wannan gidan. Dare kwana ake ana sallah a gidan nan, karatun Qur'ani baya gaciya, zikirin Allah a wannan gida yar uwa, a kowane lokaci mala'iku suke shigowa suke fita, babu abin da zai hana shigowar mala'iku cikin gidan nan. Kin ji makullin da yake ƙara kawo zaman lafiya yar uwa, kin ji abin da yake kawo kwanciyar hankali. Ke da kika je ziyara kika ziyarci gidan nan, kin ji wannan daɗi, kin ji wannan nutsuwa, kin samu wannan kwanciyar hankali. Ya kike gani da mai gidan dan Allah yar uwata musulma? A ce ku huɗu ne matansa, kowace gidanta in ya je da abin da yake ji na musamman, amma kuma ke kika cin musu yar uwa, in ya zo kwanciyar hankalin da zai ji ta a ɗakin ki ba zai ji ta a ɗakin kowa ba. Amma yar uwa, menene ya kamata ki yi ki samu wannan kwanciyar hankali, ki samu wannan sallama ta mala'iku da ba sa gabciya? Na farko yar uwa, gidan nan ya kamata a ce gida ne tsaftataccen gida, kamar yadda kika sani an nazafa min al-iman. Yar uwa, ke karan kanki, ke kika san inda zaki tsara gidanki. In aka ce nazafa, ke kin san kanki.
Shin ke nadifar ce kwa, tsaftatacciya ce ko kuma ƙazama ce ballagaza? Ke kin fi kowa sani. Yar uwata, in kina so wannan mala'iku kar su gabce a gidanki, gidan nan na farko a fara gina shi da taqawar Allah subhanahu wataala. Tunda kika aure mai gidan nan naki, a ce kun gina zaman auren ku babu abin saban Allah da ya shigo, babu abin da Allah subhanahu wataala ya tsine mishi a cikin wannan zamantakewa taku. Komai mala'iku suna sa muku albarka. Duk wani abin da Allah baya so kun nisance shi da ke da mai gidanki. Abin da Allah iya so shi kuke ƙoƙari. Duk abin da aka ce gashi kaza Allah san shi yake, to kuna ƙoƙari da ke da shi. Ku yi koyi ga magabatanmu, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kina ƙoƙari ki yi koyi da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ke kike gyara gidanki in kin so, kuma ke kike bata kayanki ke da kanki. Wannan mukulli a hannunki yake, yar uwa. Amma abin da muke so da ke, ki biyo a gyara ɗin nan. Inda kwai kuskuren ku da kan bani adam ne. Inda aka san na an faɗi kaza, wannan shine kuskure na, to in yi ƙoƙari in gyara, ba wani abu ba ne ba. Alkamal lillah subhanahu wataala, Allah shine kamili. Kowanne iya da kuskure, iya da matsala. Amma ba kuskuren ba ake so ka gane kuskuren ka ka ci gaba dan girman kai, dan bijiriya. A'a, in ka gano matsalan ka, to ya kamata ka yi ƙoƙarin inda zaka gano ka gyara. To ƴar uwa, tsafta wanda abu da yawa mata gaskiya da yawa da yawa sun shakalta, musamman da WhatsApp ɗin nan. Wallahi da kwai matan wanda in kika je ki gidanta ruwa ba ki iya sha, uwa. In kika ganta a gidan biki za ta birge ki, ga ta na yar kwalisa cikakkiya, amma kuma yar kwalisa ƙarya ce. Yar kwalisa ta gaske wallahi ita ce wadda za ta birge ki a waje, kuma sai ta zo kin zo gidanta za ta gama birge ki. Ko ina wanke hannunka ka taɓa, ko ina kwas-kwas, duk inda Allah subhanahu wataala ya baki. Mai gidanki mai ƙaramin ƙarfi ne, to abin da Allah ya bashi iko ya miki gidan da shi, ki ƙoƙari ki gyara. Ki ƙoƙari ki gyara, ki tsaftata ƴar uwa. Gidan nan ya kasance karatun Qur'ani shine lokaci zuwa lokaci, kai ya rinka gabciya a cikin gidan nan. Askaran nan na fitowar rana da fadawanta, mala'iku suna nan suna ji. Zikirin Allah a ce ko ta waya kike magana, ki ƙoƙari ƴar uwa ki kasance mai faɗin alkhairi, ba mai haɗa gulmace gulmace ba, mai tacin bam, ki haɗa tsakanin wannan da wannan, ki haɗa gulma wannan da wannan. A'a, wannan duk abin da yake gudar mala'iku ne daga guri. Ƴar uwa, ya kamata a ce gidan kanshi, kowane gida da kwai adon da ake zama a tsare mishi. To wata tsarin gidanta zaki gani, wannan hoton wannan a wannan ɗaki, hoton wancan a wannan ɗaki, hoton nan a falo. Kada ki mance hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake gaya mana mala'ika baya shiga gidan da yake da hoton abu mai rai, ƴar uwa. Ko da tsuntsu ne aka ɗauki hoton shi kika zo kika buga a cikin bangon ɗakin ki, ƴar uwa, kin yi abin da mala'ika ba zai shigo miki ba. Ko hoton ki ke karan kanki ko kuma na 'ya'yanki. Amma da kwai wa'ansu din suna gani a cikin birgiya ne, wallahi ɗakunan ta a cike yake da hotunanta, da na aurenta, da na 'ya'yanta, da na uwayen mijinta, da na uwayenta baki ɗaya. In kika shiga ɗakin ta kin gama shiga studio. To ƴar uwa, ina mala'iku za su shigo, daga ina za su sallama su leƙa kansu a cikin wannan ɗaki naki? To kenan shedan shi yake ta shiga yake fita a cikin wannan ɗakuna. Ya kike gani ɗakin da shedan ya shiga, shedani ya fito? Mai gida in ya zo me za a afka, ƴar uwa? Sai shedananci, sai abin da Allah subhanahu wataala baya so. Da kwai ɗakin da gashi nan babu hotunan, ta gyara shi, masha Allah tabarakallah. Tsafta tsaftace, ga ya sha kamshi, abin da mala'iku suke so. Sai dai kuma matsala ɗaya ce, uwa, ita kuma babu abin da take ji sai waƙe-waƙe. Wayanta a cike yake da waƙoƙi. In TV ta kawo waƙa ce take ji. Nan ma kin ga yar uwata musulma, kin yi abin da zaki kori mala'iku, ki sako da shedanai. Sai ki ji tana jaje cewar duk abin da ya kamata na birgiya na kwalisa ta yi, duk wasu hanyoyi na sihirar halal ta bi su, amma kuma bata sami yadda ake so ba, sai ta maida abin sihiri ne. Shi ba sihiri ba ne, yar uwa, ke kika yi wa kanki sihirin, ke kika cuci kanki da kanki, ke kika kori mala'iku, kika sako da shedanai. Sun zama da su ake kwanci, da su ake tashi. Da kwai matan da ba sa cika sallah, wa iyazu billahi, sallah san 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 ba sa cika su. Da kwai matar da ba ta wanka daga cikin janaba, yar uwa, rai da rai da najasa ta take zaune. Wannan wane ne babban aminin da ku gaya muku ce shedan. Gidan da ba a sallah a cikin shi, ba a karatun Qur'ani, babu zikirin Allah, gidan wane ne wannan? Gidan shedanu ne. Da haka ‘yar uwa, ke za ki yi ƙoƙari ki canza wannan gida naki, wannan aljanna taki, ke za ki yi ƙoƙari ki gyara ta. Da mai ‘yar uwa shine da ɗa'ar Allah subhanahu wa ta'ala, da tsafta, da karatun Qur'ani. Duk wasu abubuwa da kika san suna sako da shedanai, ki yi ƙoƙari ki magance su, ‘yar uwa. In kina so ki ji wannan nutsuwa, ki samu wannan kwanciyar hankali, ki samu wannan sukuni.
'Yar uwata musulma, abin da nake so na biyu, ki kasance mace ce wayayya, mace ce kin ansa sunanki. Duk wani inda mijinki yake ajiya, a ce ko ina kin bikin tsaftata, da kwai matan da suke tsaftace waje kuma ciki ba wanda ya san da shi sai Allah subhanahu wataala. To duk wani ma'ajintar mijinki yar uwa, inda yake aje kayan shi da inda bai ya ajiya ma. Ke dai kwalisa dai kin san meye kwalisa, yar kwalisa zama ba naki ba ne, hutu ba naki ba ne ba, sai dai in Allah ya hutanki, ƴaƴanki sun girma, ko kuma Allah ya wadatar an kawo da za ta rinka taimaka miki, ko kuma Allah ya hutar ki a duniya ko kuma ya hutanki a lahira. Don haka duk abin da zaki ibada ce yar uwa, ibada ce zaman aure. Kofi ne kika ɗauka kika je kika wanke shi, ga ruwan nan sanyi cikin sanyin nan da ake ciki, wallahi Allah shi ya san irin ladan da yake rubuta miki. Gyaran da zaki gyara gidanki, ki gyara jikinki, ki gyara makwanci, yar uwa, ladanki sai Allah subhanahu wata'ala ya san irin shi, sai Allah ya san yawan shi. Don haka ki fidda kiuya daga cikin zuciyarki, ki fidda san zuciya, ki kori shedan yar uwa, ki zanzare, ki san wannan abin da kike bauta ce ta Allah, bautar Allah kuma aljanna sai an jure.